Bismillahir Rahmanir Rahim. Aure da haihuwa. Babi na 7. Daukar da matsin ta yi sannan ta sakalo hannayenta a wuyanta suka fuskanci juna. Gaba ɗaya ta gama daga mai hankali, amma ko kusa bai nuna hakan ba. Cikin wata shi'umar murya wacce kore ham bai san tana da ita ba, ta tankwasar da kai tace, "Abban Jiniyo, ka yi haƙuri mana haka dan Allah. Wallahi na tuba fa," ta ƙarasa maganar da hawaye. Shanyayyen idanuwan sai ya limshe ya jingina bayansa da jikin kujerar. Safina ganin bai da niyyar mata magana ne yasa ta kwantar da kanta a ƙirjinsa ta soma rera kukanta kamar wacce aka zane. Sosai kukan ke taba masa zuciya, don ko kaɗan bai san damuwarta, ji yake kamar zuciyar shi za ta fito saboda zafin da take masa. Ganin bata da niyyar daina kukan ne yasa Farhan sa hannu ya ɗago ta daga ƙirjin nashi, ya ƙure ta da ido, ita ma ido kamar na malaƙin kwarto. Shi ɗin take kallon. Cikin sigar faɗa ya ce, "Wai ke ba kya jin daɗin rayuwarki ne sai kin sa mutum a shiga uku? Na rasa mene miki yake man duk wannan abubuwa." Ƙarasa maganar ya cikin ɓacin rai. Safina sosai ta tsorata da yanayin nasa. Amma daurewa ta ce, "Ka yi haƙuri abban Jiniyo, don Allah na gane kuskuren da na yi ma, ka yafe min." Wasu hawayen suka sake yi ambaliya daga idanuwan nata. "Look Safina, shi wannan kukan na menene da zaki zo kan nan laps ɗina kina yi min shi? Dukan ki nayi?" Da sauri ta girgiza masa kai tana rufe bakinta sakamakon wani kuka da ke ƙoƙarin ƙwace mata. Wani takaici ne ya lulluɓe shi ganin shi fa ta yi wa laifi sannan ta sa shi a gaba tana kuka. Da gani zan je in kwanta, cewar Farhan yana ƙoƙarin miƙewa. Safina ta ga biyayyar ba za ta kai ta ba, don haka cikin zafinta ta ce, "Ba za a ɗaga ɗin ba malam," ta sake nanike shi. Iko sai Allahu, Farhan dariya ce ta so kwafce masa, amma sai ya matse, bai taɓa ganin mutum ɗan daru irin Safina ba. Kai da jikinka a ce ba za a ɗaga ka ba. Kyale ta ya mai da hankalin shi kan TV don ya lura ta juye ɗayan sashin da ya fi so nata, wato tsiba. Safina zaune rashe-rashe akan cinyarsa yayin da ta zagaye shi da hannayenta ta kwantar da kanta a ƙirjin shi. A haka bacci ya awon gaba da su su duka. Farhan hannu ya sa cikin baccin ya rungumo ta suka shiga yin kayan su, in kowa ya ji kamar zai faɗi sai ya zaburo ya sake kankama ɗan uwansa. Kiran sallah ne ya farkar da Farhan, a hankali ya kai duban sa gurin daga marmiyar matar tashi da ke bacci akan shi hankali kwance kamar ta samu gado. Miƙewa ya a hankali rungume da ita ya kai ta ɗakin ta ya kwantar da ita kusa da Jiniyo, wanda tun da ya sha madara a gidan su Farhan da suka je jiya yake bacci bai nemi nono ba. Da ƙyar ya cire hannayenta da ta riƙe shi da su daga jikinta, sannan ta juya ya fice daga ɗakin zuwa nashi. Jikin shi duk ciwo yake masa, don haka wanka yayi da ruwa mai zafi, sannan yayi sallah ya ɗan yi karatun Ƙur'ani ya kwanta a nan sashin Safina. Kwanciyar shi ba jimawa ya jiyo ana dukan ƙofar falon Safina kamar za a ɓalla ƙofar. Ko ba a faɗa ba ya san Shahinas ce, dan jiya ya baro ta a ɗakin shine da nufin zai kai yaro ya dawo. Kafin ya yi wani tunani Safina da ke ɗakin ta bugun ƙofar ya farkar da ita, fitowa ta don ta ga me ke faruwa. A tare suka fito da Farhan, kallo ɗaya ya mata sannan ya je ya buɗe ƙofar. Kamar kububuwa ta faɗo falon tana masa kallon uku saura kwata, cikin tattausar lafazi Farhan ya janyo ta jikinsa, sannan ya ce, "Ya aka yi ne Nur?" cikin harshen Larabci. A zafafa ta fara magana cikin harshen Turanci ta yadda Safina za ta je. "Da Allah malam nisa ke nuwa, to ni ka raina wa hankali, jiya ka sa ne barci a zuwan zaka dawo, sai yanzu na farka ban ganka ba, ashe kana gurin wannan banzar," ta nuna Safina da yatsa. Rungumo ta ya jikin shi yana faɗin, "Ya haƙuri Nur, bacci ne ya ɗauke ni a nan, amma tun da kin zo yanzu mu je in amshi hukuncin da aka tanadar min." Juyawa suka yi yana rungume da Shahina za su fice, jin an riƙo shi ta baya ne yasa ya waiga don ganin waye. Waye kuwa banda Safina ɗiyar Malam Habu daga ƙauyen Sara. Tsaye take riƙe da ƙugu, ɗayan hannun kuma ta riƙo rigar shi ta shi. "Babu inda zaka je wallahi, ai rana ta ce yau," cewar Safina cikin harshen Turanci tana jika tana batsewa. "To amma ai bata riga ta baki kwanan ki ba tukunna ko?" cewar Farhan yana kallon ta. "Allahu ya riga da ya bani tuni, na jima da amsa ni kuma, don haka ba wata zabiya da za ta zo ta ce za ta raina min wayo in bar ta farin aka fi mu ba kyau ba," Safina ta faɗi har da harara da murguɗa baki. Lamarin na Safina ya ɗauko ɗaki a fasace Shahinas ta yi kan Safina tana faɗin, "Uban waye zabiyar?" ta yi tambayar tana huci. Taraf Safina ta ce, "Uban waye kuwa zabiya a nan in bake da ubanki ba? Ku ana Laraba masu kyau da kyawun fata, amma ku daga dukkan alamu bakin haurere a yare. Kuma wallahi kika kuma zagi na sai na naɗa miki na jaki." Shahinaz kukan kura ta yi ta kan Safina, da sauri Farhan ya riƙe ta yi waje da ita sai surfawa Safina zagi take. Ya jima ne yana rarrashin Shahinaz kafin ta haƙura, sannan ya nufo ɗakin Safina da tuni ta yi wankanta ta yi sallah ta canta da ado. Jin motsin shigowar shi ne ya sa Safina miƙewa ta isa gare shi cikin takun ɗaukar hankali tana juya jiki. Tsayawa yana kallon ta har ta ƙaraso inda yake, bata jira komai ba ta sakalo hannayen da ta wuyan shi ta manna kirjinta da nashi, sannan ta kai fuskar ta dabta tashi dan hancin ta ma akan nashi ta ɗora. Sannan ta ce cikin siririyar murya, "Da ka jima da yawa da tuni na biyo sahunka," yayin da take maganar labbansa har haɗuwa suke.
Farhan sosai tsayuwar ta nemi gagarar su, idan shi sa a nata, sannan ya ce, "In kina tsiwar kike min ne kaɗai, in ba haka ba wata ran sai kin ci dukan tsiya a gun mutane. Kuma ni gaskiya ba na son faɗa a gidan nan. Lallaba ta nima nake yi, why not ke ba za ki bi ta a hankali ba?" Ƙara shiga jikin shi ta ce, "Kai kaga zaka iya saboda zaman ka take yi ai." Ta ƙarasa maganar tana murguɗa masa baki game da wurga masa harara. Hannayensa ya sa ya kamo nasa hannun ya matse da ƙarfi, nan ko Safina ta shiga kuka tana tsalle game da bada haƙuri. Sai da ya ga dama sannan ya sake ta gami da faɗin, "Duk ranar da kyau kuma yi min wannan abubuwan da baki da ido, to har da bulala zan haɗa miki." Gaba ɗaya ta narke a ƙirjin shi tana kuka gami da yarfa hannayen. Kukan Jiniyo ne ya sa Farhan yin gaggawar zuwa ɗauko shi, ko da ya ɗauko shi wasa ya fara masa, sannan ya mika wa Safina shi kin amsar shi ta yi ta wuce ɗakin ta ta haye kan gado ta yi kwanciyar ta. Shi ko Jiniyo kamar wanda ake zuga sai ci gaba yake da tsala kukansa, zuciyar Farhan har zafi take saboda kukan. Bin bayan ta yi da shi ya hau kan gadon, shi ma ya sake mika mata baya ta juya masu. Ganin bata da niyyar amsar shi ne ya sa Farhan cewa murya a dusashe, alamun ran sha ɓace yake. "Na san kin yi ƙoƙari Safina shayar da ɗana da kika yi na tsawon watanni 7 kyauta, yanzu ga rasa shayar da shi ɗin zaki yi, nawa zan biya ki?" A gigita ta miƙe zaune ta jiyo tana kallon shi. Shi ma ita yake kallo da idanuwansa wanda suka yi jajir don ɓacin rai. Bakinta na rawa ta ce, "Ni ba na kuɗi zan bashi ba, ai ɗana ne kuma." "Kawai ki faɗa min nawa ne kike da buƙata," Farhan ya katse ta cikin kakkausar murya. Wasu hawaye ne suka biyo kumatunta, da sauri ta sa hannu ta share sannan ta ce, "Abban Jiniyo, ka yi haƙuri don girman Allah, ni ba haka nake nufi ba." Tana kaiwa na ta miƙa hannu ta amshi Jiniyo da ta ɗauko nono ta shiga bashi. Shiru kawai Farhan yayi yana nazarin Safana, a dan iya zaman da yayi da ita ya lura da kyau ba ta son damuwar shi. Kuma duk abin da zai sa ya yi fushi tana gudun shi, hasali ma hankalinta tashi yake a duk sanda ta ga yana cikin yanayin damuwa. Sabanin Shahinas wacce kullum shi yake mata biyayya ba ita ba. Duk wani horo da yake son yi wa Safinar shi yayi ya fasa, dan ta masa halacci ta yarda ta biyo shi ƙasar su ba tare da wani nata ba. Dole ya yi mata halacci shi ma, yanzu ne ya dace Safina ta san ta yi aure. Kawar da tunanin yayi a ransa, a hankali ya ce mata, "Ki yi haƙuri ke ma." Dago ido ta yi kawai ta kalle shi ta mai da kanta ƙasa sosai, ba ta son abin da zai bata masa rai, amma ta rasa dalili akan Jiniyo sai ya fitattake ya dinga nuna mata bata da iko da yaron. "Ku shirya za mu je gun Abi an jima, a can za mu yi breakfast, dan tun jiya da muka je da Jiniyo suke tambayar ki," cewar Farhan yana duban ta. Kai ta gyaɗa masa ba tare da ta ce komai ba. Cizo mai tsananin zafi Jiniyo ya manna mata a nono, a gigice ta saki wata ƙara game da ɗaga hannu za ta kai masa duka. Idan ta da ya sauka akan na Farhan ne ya sa ta sauke hannunta ta ci gaba da yarfa hannu. Sosai ta ba Farhan ɗin tausayi ganin bata ƙwace nonon ba kuma bata dake shi ba, duka dan ganin shi a wurin. A hankali ya sa hannu ya amshe Jiniyo ɗin daga hannunta, ta ɗauka wani bashin ya don haka cikin rawar murya ta ce, "Ka yi haƙuri, wallahi cizo na yi kuma ban hana shi zan yi ba." Murmushi ya yi mata ƙayatacce sannan ya ce, "Mu je ki masa wanka. Mu tafi," ya ƙarasa maganar sanda ya janyo hannunta. Cike da mamaki Safina take kallon shi har suka shiga toilet ɗin. Da kanshi ya tara ruwan ya sirka sannan ya miƙa mata shi bayan ya cire masa kayan jikin shi. Amsa ta ta fara yi masa wankan, Farhan yana kallon ta, sai dai koya Jiniyo yayi kuka a gigice take waigowa ta kalli Farhan ɗin dan gudun ya ce da biyu ta sa shi kukan. Sai dai duk sanda ta yago sai ta samu murmushi yake mata. A haka ta gama wankan suka fito ɗakin shi, ya nufa shi ma yayi wanka ya shiryo cikin jeans da t-shirt masu kyau da suka dace da jikin shi. Ɗakin ta ya dawo ya samu ta gama shirya shi, ita ma ta shirya cikin wata abaya. A hankali ya tako yana kare mata kallo har ya iso gabanta, sosai ya matse ta, don haka juyar da fuskar ta gefe ta yi ƙasa da kanta. Hannu ya sa ya ɗago haɓarta yana murmushi, ɗago ido ta yi ta dube shi, ita yake kallo cikin sassanyar murya ya ce, "Ashe ‘yan mu Farhan ɗin tawa ita ma zabiyar ce." Dariya ce ta kubce mata wacce bata san lokacin da ta yi ba. Hannu ya sa a ƙugunta ya ƙara matso da ita a jikin shi cikin wani salo da Safinar ta kasa ganewa, a hankali ya raɗa mata a kunne. "Wa ce ki sa jan baki, so yake mu fita ita kalle min ɗan ƙaramin bakin nan naki?" Shiru Safina ta yi tana kallon shi, ganin ta ƙi bashi amsa ne ya sa ya ce mata, "In goge miki kin amince?" A hankali ta kiɗa masa kai, a tunaninta ta shufe fa zai sa bata yi aune ba ta ji saukar labbarsa a kan nata. A hankali cike da ƙwarewa yake tsotsa bakin nata, yana ɗan saki yana sake kamowa, gaba ɗaya jikin Safina rawa yake. Rabanta da ta tsinci kanta a wannan yanayin har ta manta. Ya kwashi kusan mintuna 5 yana tsotsar bakin nata kafin ya cika ta, kunya ce mai tsanani ta kama Safina don ta kasa haɗa ido da shi. Murmushi ya yi don ya lura da yanayin da ya jefa ta, sakin ta yayi ya ɗauki Jiniyo da ke bacci ya ja hannunta suka fice zuwa gidan surukan na Safina. Wata dan ƙarerriyar mota ta ga suka nufa mai shegen kyau, gidan gaba ya buɗe mata sannan ya ɗora Jiniyo akan cinyarta. Ya zagaya mazaunin direba ya ja, ga mamakin Safina ko da suka fito gate ɗin gidan motocin jami'an tsaro ne guda biyar tsaye suna jiran su. Biyu suka yi gaba sannan Farhan ya bi su a baya, sai uku suka mara masa baya.
Farhan tuƙi yake a hankali kwance, dubansa ya kai gun Safina wacce jikinta gaba ɗaya a mace yake, komai nata ya burkice, kiss ɗin da ya mata gaba ɗaya ya sa sha'awar kasancewa da mijinta na damunta. Shiru kawai ta yi tana kallon titi. Hannunsa ya ɗora a kan nata, ya ɗan murza ba tare da ya kalle ta ba ya ce, ‘'yan mata na, na ji kin yi laushi ne, me ke faruwa? Ya ɗan sake murza hannun nata. Kallon shi kawai take yi, so da ƙaunar shi na ƙara ratsa zuciyarta. Komai nashi mai kyau ne. Farhan ta gefen ido ya ga tana kallon shi. Murmushi ya waigo ya kashe ta da wani shu'umin kallo. Ya ce, Umma Farhan, kallon fa yana yawa, ko in tsaya ne? Da sauri ta yi ƙasa da kai tana murmushi, bata ce komai ba har suka isa wani katafaren mahaukacin gini. Safana sosai ta tsorata da matsayi da arzikin da iyayen Farhan suka mallaka. Tun a falon farko na gidan suka ci karo da ma'aikata suna ta zubewa kwasar gaisuwa har zuwa falo na uku. Wata mata kyakkyawa mai kama da Sara Safina ta hanga zaune kan kujera tana masa sannu da zuwa cikin harshen Turanci. Safina ko ba a faɗa mata ba ta san ita ce mahaifiyar Farhan, don haka da sauri ta isa gare ta, ware hannu ta ta runguma Safina tana mata kiss a goshi. Sun jima a haka tana sa ma Safina albarka, sannan ta sake ta ta zauna a ƙasan kafafuwanta.
Farhan ne ya ƙaraso shi ma ɗauke da Jiniyo ya rungume ta, sannan ya amshi Jiniyo wanda ganin jiya kawai da ya yi mata yanzu ya gane ta sai hannu yake mika mata. Rungume shi ta a jikinta kamar wani zai ƙwace mata, tana ta masa waƙoƙin yara da Larabci. Dagowa ta ta dubi Farhan ta ce masa, ka je da ita gun abban ku yana falon su ku gaisa sai ku dawo ku yi breakfast don an tanaji komai, ta faɗi cikin harshen Turanci. Miƙewa Farhan ya Safina ma ta miƙe ya kamo hannunta suka nufi sashen mahaifinsa. Kishingiɗe yake akan darduma ya ɗan ɗora hannunsa akan tuntum ɗin sarakuna da aka sarrafa adon jiki da ruwan gold. Ga wata bakar riga da ya ɗora akan farar lafiyar jikin shi, kan shi ya sa rawanin Larabawa fari mai kyau. Da sallamar su suka shiga falon, da hanzari Abi ya miƙe zaune yana tarbar su da kalma mai daɗi game da buɗe hannayensu alamun su isa gare shi. Safina a kunyace ta ƙarasa jikin shi ya rungume su game da sumbatar saman gashin kansu yana sa musu albarka. Sosai iyayen Farhan suka tarbe ta, tarba ta musamman. Safina sosai ta samu natsuwa da su. Ko da za su taho gida, Farhan mahaifiyarsa ya ba Jiniyo ya ce, an mu gashi mun baki tunda ya yarda da ke, a ci gaba da bashi madara, cizon maman shi yake yi. Mahaifiyar shi ƙarara farin ciki ya bayyana a fuskarta, ta ma rasa ina za ta sa yaron, sosai ta nuna masa jin daɗin ta. Haka suka ci su da abin arziki suka dawo gida. Tun a hanya Safina ke kukan raba ta da Jiniyo da yi, amma bata bari ya gani ba dan kar ya ce dan ya ba iyayensa ne. Suna tsayawa a harabar gidan ta fice da gudu daga motar zuwa sashinta. Tana zuwa kan gado ta fara ta shiga kuka mai sama zuciya, dan in ba Farhan din ba ba wanda ya isa ya mata haka. Farhan dama ya san za a rina, don haka bai bi bayanta ba, ya tsaya a nashi sashin. Farhan bai bi ta kan Safina ba sai da dare yayi ya nufi sashin nata. Bayan ya sha artabu da Shahinaz. A falo ya same ta tayi zugum tana zaune, duk da tayi wanka tayi kwalliya hakan bai ɓoye damuwar da take tattare da ita ba. Takawa ya a hankali ya isa gare ta, zaman shi gefen ta ne ya dawo da ita daga tunanin da ta shiga. Da sauri ta sauka kasan kujerar ta durƙusa sannan ta ce masa a sanye, barka da dare, ya aiki? Bai amsa ba, shiru yayi yana nazarin ta na ɗan lokaci sannan ya ce, tashi ki zauna, ya faɗi cikin kulawa. Miƙewa ta a hankali ta nufi cinyar shi ta zauna, ta kwantar da kanta a ƙirjin shi, daga ita har shi sai da suka saki ajiyar zuciya. Hannu ya sa ya zagaye ta sannan ya fara magana cikin sanyin murya. Me ya faru ne na ga kin yi sanyi gaba ɗaya? A hankali ta ce, wallahi abban Jiniyo ni fa ba gajiya ne da shayar da shi ba, dan Allah ka yi haƙuri, ko sau nawa kake so in bashi nonon zan bashi. Ta karasa maganar hawaye na bin idanta. Dago fuskar ta yi yana kallon ta sannan ya ce yana murmushi, ni ban raina kulawar ki ga Jiniyo ba, kawai dai na ga dai ya dace ne ya bani guri ni ma in mori abin da na auro. Ya kai maganar yana daga mata gira. A shagwaba ta ce, ai da ka bar shi dan Jiniyo ba abin da zai tare ma shi fa nono yake sha. Gira ya daga mata sannan ya ce, to ni kuma ina zan shafa shi ma ya zo sha, wa zaki ba wa kenan? Kunya ce ta rufe Safina ta cusa kanta a ƙirjin shi take dagowa. Wayar shi ce ta yi kara, hannu ya sa ya daga a hankali ya ce, dakta kira da dare, ko kin mance ni ango ne? Dariya dakta ta yi sannan ta ce, afwan, ɗazu na dawo daga Miracle Garden aka ce mun kun so, shine na kira in ji kun je gida lafiya. Murmushi ya ce, wallahi fa haka amma ta ce kun fita. Yalla bai sai kuma aka yi wa Jiniyo yaye, i saboda uwar shi ta fi son shi a kaina shi yasa na kai shi can ko ni ma ta dube ni da idon rahama. Ya kai maganar yana latsa cikin Safina ta dan zabura kaɗan. Waya suka yi ta tsawon mintuna 5 suka gaisa da Safina sannan ya kashe ya mai da hankalin shi kanta. Ya faɗa min yawan son da kike min inji. Shiga a fuska ta yi alamun za ta yi kuka sannan ta ce, ni dai ka ƙyale na gaskiya, ta karasa maganar tana ɗan bugun ƙirjin shi. Saboda ni ba za ki faɗa min ba? Cikin shagwaba ta ce, ba kai ne ka ɗauke Jiniyo ba, gashi duk ka sa babs ɗina suna min ciwo duk sun cika, ni dai ka dawo min da shi. Shirye yana kallon ta bai ce komai ba, jijjiga shi ta shiga yi akan ya kula ta amma ya ƙi.
Miƙewa ta yi daga cinyar tashi ta yi wucewar ta ɗaki, sanye take da wani arnan mini skirt sosai jikar ta ta daga hankalin shi. Miƙewa ya nufi nasa ɗakin yi wanka ya sa kayan bacci sannan ya nufi ɗakin ta. Tun fitowar ta wanka ta ji zazzaɓi yana neman kama da sakamakon biris ɗinta da ya cicciko. Doguwar rigar barci kawai ta sa ta shafa mai ta sa humrar ta shi'uma ta haye gado ta lallaɓe da bargo tana rawar sanyi. A haka ya shigo ya same ta da sauri ya ƙarasa kan gadon yana ƙoƙarin buɗe bargon. Miƙewa ta yi bakinta na rawa ta ce sanyi nake ji abban Jiniyo, please kar ka buɗe ni. So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.